Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne akan hanyoyin magance fitsarin kwance, wato hanyoyin magance matsalar fitsarin kwance. Wato hanyoyin warkar da fitsarin kwance ga yara da manya. Ga wannan bayani kamar haka. Ita wannan matsalar ana iya shawo kanta ne ta hanyoyi guda biyu kamar haka. Na ɗaya, magani. A nemi ƙwayoyin habbatus sauda a riƙa yi wa yaro hayaƙi da su, kuma yana ɗan tsugunnawa a kan hayaƙin, sannan kuma a riƙa gauraya masa habbatus sauda ɗin yana shan cokali guda tare da zuma, ko kuma ya shafe jikinsa da man habbatus sauda ɗin wanda aka yi tofi a cikinsa, insha Allahu za a samu sauƙi. Na biyu, addu'a. A riƙa tofa masa wannan addu'ar ko kuma a koya masa ya riƙa yin ta da kansa, ko kuma a rubuta masa a jikin takarda ya sanya a jikinsa yayin da zai, wato ya sanya ta a jikinsa ya rinƙa an rinƙa nuna masa yana karantawa har ya iya. Wannan addu'a ita ce: A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabatihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni. Ga addu'a zan sake maimaita ta: A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri hamazati shayatin wa an yahduruni wa an yahduruni. To wannan shine abin da za a ci gaba da yi insha Allahu. Ko da babban mutum ne yake fama da matsalar fitsarin kwance, in dai ya lizimci waɗannan abubuwan tare da gaskatawa, zai ga biyan buƙata. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.